Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce an mata take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Masu aro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma shirin labarin zuciya gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudu. Kuma idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Dama Sun Faɗa Min, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano, wanda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mahaifiyarsa ta haihu. Carab ta cakumo ɗan jaririn ta shaƙe masa wuya kamar wadda aka ce sai ta kashe shi. Ta fara magana tana cewa, "Tsinannu munafukai, ba za ku tafi min da ɗana ba, ba za ku shanye min jinin ɗana ba, ku bar min ɗana tun da ba ku kuka haifa min shi ba, ina son ɗana." To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tana faɗin hakan tana ƙara mahaƙure jaririn da gab yake da mutuwa saboda tsananin shaƙe shi da tai, wanda tsananin shaƙar da ta masa ne yasa jaririn bai ƙara iya yin wata ƙara ba tun wanda ya yi bayan faɗowarsa duniya. Wannan ihun nata ne kuma ya fizgi hankalin Hajiya Habiba, wato matar shi Dakta Kabir kenan, zuwa ɗakin da take, da yake babu wanda ya san halin da take ciki, ita kaɗai ta sha wuyar naƙudarta kuma ta haihu ba tare da taimakon kowa ba sai Allah. Tana shiga ɗakin ta ga mahaifiyata ta maƙure jaririn nata, wanda babu ma alamar rai ta tare da shi, tana ta faman ihu kamar wacce take kokawa da wani. Cikin tsananin firgici da tsananin tashin hankali Hajiya Habiba ta nufi gurin nata tana mata magana akan ta saki jaririn. Amma ina, sai wani sabon faɗin ma mahaifiyar tawa ta ɗauka tare da ƙara ƙanƙane jaririn. Hajiya Habiba tana ganin jaririn ya ɗan buɗe idanuwa alamar yana da rai, sai ta san kowane lokaci yana iya mutuwa. Shi yasa da wayo da kuma dabara ta sa ƙarfi ta ƙwace yaron, sanadin da ya sa mahaifiyar tawa ta tsandar ihu tare da miƙewa a birkice, ta rintuma waje da ƙulu tana ihu tana faɗi, "Allah ya isa, sun cuce ni, sun raba ni da mijina kuma sun raba ni da ɗana, ba zan taɓa yafe muku ba, ko kabarin ku yana ciwo da wuta balbal." A haka ta fita tana wannan kalamai har ta fita daga gidan baki ɗaya. Hajiya Habiba ko godiya ta yi ga Allah da ga jaririn yana raye bai mutu ba. Sai a lokacin ne kuma hankalin ta ya koma kan mahaifiyata da ta fita, da hanzari ita ma ta miƙe ta bi sawunta waje a ƙoƙarinta na dawo da ita saboda hatsarin barinta cikin wannan hali a matsayinta na wacce ta haihu a lokacin. Sai dai bata ganta tsakar gida ba kamar yadda take tunani, sanadin da ya sa gabanta ya faɗi tana mai fata a ce ba kwararo ta fita ba a irin wannan yanayi da jini ko tsaya mata bai yi ba. Kuka ya sake kubce masa, sanadin da ya sa ya kasa ƙarasa magana. Kotun ta shiru ba ka jin motsin komai in ka cire shashshekar kukan Zainab da ta Aliyu. Akwai alamar tausayawa a fuskokin da yawa daga cikin jama'ar, yayin da wasu kuma suke share hawaye. Sai da aka samu sama da daƙiƙu 2 ba tare da yayi magana ba, haka kuma ba wanda ya magana sai dai kallo da suka ci gaba da bin shi da shi. Hakan ne kuma ya ba shi damar nutsuwa har ya ɗan dawo cikin hankalin shi, kana ɗora da cewa wannan fitar da mahaifiyata ta yi ita ce fitar ta ta ƙarshe. Ina ta je? A wani hali take? Tana raye ko ta mace? Oho, babu wanda ya sani, don kuwa ba su ƙara jin ɗuriyarta ba, babu kuma wanda suka samu ko da labarinta a wajensa har yau da nake maganar nan. Wannan kuma jaririn nata da nake muku magana ba kowa ba ne face ni ɗin nan da nake magana a gabanku. Kamar yadda Ubangiji yake ciyar da jariri daga abin da uwa ta ci, haka ne ma ya ciyar da ni da wannan goron da iyayena suka ci ba tare da saninsu ba. Kariyar da na samu kenan kuma ‘yan izaga ba su iya hallaka ni ba, saboda a surƙullansu ba sa iya hallaka wanda ya ci wannan goro, kamar yadda suka taɓa shaida mun cikin barazanar su a mafarki. Wannan shine Hausawa suke cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko a kejin muzurai yake kwana sai yayi. Tijjani ya tara numfashinsa sosai kuwa Ai da man saniyar da bata da jela Allah ne zai kore mata ƙudaje. Na ba shi tabbaci kana na ɗora da labari. Aliyu shi ma ya ci gaba da shaida mutanen kotu cewa ba su ƙara waiwaya ta ba sai bayan na kai aƙalla shekaru 20 a duniya, to fa nan ne kuma na shiga yin mafarkinsu, babu dare babu rana, kullum cikin firgita na suke, suna faɗa min maganganu na kwance saitin ƙwaƙwalwa. Da yake Hajiya Habiba ita ce ta rene ni, ban taɓa ɗauka cewa ba ita ce mahaifiyata ba, saboda ta toshe duk wata kafa da zan iya gane haka. Duk abin da wata uwa take yi wa ɗanta haka ni ma Hajiya Habiba take min. Lokacin da na same ta da zance mafarke-mafarken da nake yi, ta so ta ci gaba da ɓoye min, amma daga ƙarshe dakta ya ce ta sanar da ni komai. Don haka ne ta ɗauko min wani littafi da Faruk ɗanta ya rubuta akan tarihi na, da yake dama tun a lokacin da abin ya faru yana karanta ilimin tarihi ne, wato history. Karanta littafin ya tashi hankali na, don kuwa babu abin da Faruk bai rubuta a cikin tarihin rayuwar iyayena ba. Abu ɗaya ne kawai bai saka ba, shi ne inda iyayen nawa suka fito a Mina, shi ma kuma na san dan bai samu ba ne. Don haka tun daga wannan rana na shiga cikin garari bayan da wani kwanciyar hankali, sai da na dage da addu'a tukunna na ɗan samu sauƙi. Ga kuɗi dai ina da su, wanda iyaka kuɗin garin da nake da shi ya kai miliyan 30 da motsi, saboda dakta sawaye aka ci gaba da juya dukiyar mahaifin nawa. Ya bari har na cika shekara 20 ɗin, amma kuma duk da haka bayan da kwanciyar hankali, sai dai kuma duk da haka ban fasa harkokin nawa ba, na ci gaba da juya dukiyar tawa, kuma kullum ƙara haɓaka take yi, har ma tsoro take bani saboda yawanta. Gashi kuma dai kullum bayarwa nake yi, amma kamar shuka ta nake yi. Har na kai shekaru 25 ba na kawo zancen aure a cikin rayuwata. Na riga da na yanke ba zan yi aure ba har na mutu. A ganina ai sai na yi auren ne har zan samu zira da izaga za ta samu damar yin ramuwar gayya a kansu, kamar yadda suke faɗa min. Amma kuma haɗuwata da Zainab gabaki ɗaya sai soya min tunanina, na ji kamar ita ce jin daɗin rayuwar ta. A wasu lokutan ma ji nake yi kamar ba zan iya rayuwa ba sai da ita. Don haka ta dole ba dan na so ba na aure ta. Tunda na aure ta hankali na a kwance yake, don ko ban ƙara jin ɗoriyar izaga ba, haka kuma na bi duk wata hanya da Zainab za ta iya sani, na toshe ta. Da ‘'yan tarkacen kayan gadon mahaifina da wannan littafin da Faruk ya rubuta na tarihi, duk na saka ta a cikin wata durowa a ɗakin nan da ba na bari a shiga, na rufe su, ko buɗe ɗakin ma ba na yi, balle tsautsayi ya sa Zainab ta ga wannan littafi ta karanta shi. Kwatsam kuwa Zainab sai ta fara sanar da ni kaɗan daga cikin ire-iren mafarkan da take yi, ko shakka ba na yi, na san ‘'yan izaga ne suka fara yi mata barazana kamar yadda suke yi min ganin ta samu ciki. Don haka ba na sanin lokacin da nake sufudar baki nake furta dama sun faɗa min a duk lokacin da ta faɗa min, saboda tsananin yadda abin yake tayar min da hankali ya tsaya min a raina. Kaji iyakar abin da na sani ya mai shari'a. Alhaji, wallahi ni ba ɗan mafiya ba ne kamar yadda kuke tunani. Kaji dalilin da yasa na ƙi na faɗa maka, saboda ba na son kuma iza ga su hallaka ku irin yadda suka hallaka Malam Haruna da bai ji ba kuma bai gani ba. Amma don ku ƙara tabbatar da abin da na faɗa muku, sai ku tambayi Faruk ɗan Dr. Kabir, wanda gashi can ya ƙare yana kallon Alhaji Aminu mahaifin Zainab da ke gefen jikin shi, duk ya yi sanyi. Zainab kuwa me za ta yi in ba kuka ba? A ɓangaren jama'ar kotun kuwa wata ‘'yar hayaniya mara sauti suka ɓarke da ita. Babi na 14, sarƙaƙiya mai wuyar warwara. Kotun ta daɗe a haka ba tare da mai shari'a ya tunanin hanawa ba, a maimakon hakan ma babu abin da zuciyar shi take yi sai jujjuya dagulallen lamari. Zuwa can kuma bayan dogon rubutu da ya yi ɗago kai da gyaran murya kana ya fara maganar da ta dawo da kotun taitayinta. Kafin na fara cewa komai game da hukuncin da zan yanke, zan fara da janyo hankalin mutane kan wannan gabar. Shin yanzu a duk cikin kotun nan ko zan samu mutum ɗaya da bai zargi Aliyu da zama ɗan mafiya ba? Kafin ya ji daga bakin Aliyu, ya faɗi haka yana mai bin jama'ar kotun da kallo ko zai samu damar hango wanda zai ɗaga hannu. Akwai wanda ko kaɗan bai zargi Aliyu da zama ɗan mafiya ba, kamar yadda Zainab da mahaifinta suke zargin shi? Ya maimaita tambaya. Akwai wanda ko kaɗan bai zargi Aliyu da zama ɗan mafiya ba kamar yadda Zainab da mahaifinta suka zarge shi? Ya maimaita tambayar ganin ba wanda ya tamka jin ba yi magana ba. Shi yasa ya ci gaba da cewa, to, a shari'ance irin wannan sarƙaƙiya shi ake kira da prima facie case, wato sarƙaƙiyar da za ta faru kai tsaye Daga kallon rikicin kaga kamar wani mutum shine mai laifi, har ma kai saurin yanke masa hukunci idan ba ka yi bincike ba, ko kuma a ɗaya ɓangaren sai ga kamar mutum ba shi da laifi bai aikata abu ba, amma idan aka bincika sai ga yana da laifi, hannuwansa dumu-dumu a ciki. Shin akwai wanda zai taɓa yin tunanin zai ga tajirin mai kuɗin nan Aliko Dangote a babur mai ƙafa uku ana yawo da shi a kasuwa? Tunanin kuɗi da tarin motocin da yake da su shi zai sa ka ƙaryata duk wanda ya kawo maka wannan labari, kamar da yadda muka taɓa ƙaryata wani tsoho wanda sai daga baya muka gano gaskiya ya faɗa. Shin akwai wanda zai yarda cewa mace za ta iya haihuwa ba tare da ta kusanci mijinta ba? Abu ne da kowa ya san ba zai taɓa yiwuwa ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta haife shi a haka, wanda har yau wasu ba su yarda da hakan ba saboda saɓawar shi da al'amari na zahiri. Hasali ma shi yasa suke cewa dan Allah ne, wai ya billah. Ire-iren waɗannan sarƙaƙiya suna da yawa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum, shi yasa kada ka taɓa yankewa littafi hukunci ta hanyar la'akari da bangonsa, ka fara karanta abin da ya kunsa tukunna kai masa hukunci. Maza, mu daina saurin yankewa matanmu hukunci akan wani abin da zai magana, kan wani abin da zai mana kama da laifi ko kuma rashin kulawa. Da a ce za ka ba ta damar bayani, za ka gane ashe ma kyautatawa ce ta ja ta yi maka haka. Mata kuma ku daina saurin yankewa mazajen ku hukunci cewa azzalumai ne ba tare da kun bibi zaluncin kun tsefe shi ba, don kuwa sau tari irin wannan zaluncin mai sarƙaƙiya yana sawa ku yi ta ɗaukar haƙƙin mazajenku. Abokai, iyaye da yaya, kowa ya kula da yanke hukunci bisa zargi irin na sarƙaƙiya. Shi yasa wasu suke cewa wai zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Yanzu dai wannan labari na sa Aliyu ya isa ya zama wani darasi a gurinmu, mu guji yanke hukunci kai tsaye ba tare da bincike ba, kawai dan mun ga wasu dalilai na zahiri da za su iya zama gurguwar fahimta, gudun kada mu zalunci mutum mu bashi laifin da ba nashi ba ne ba, kamar yadda a da duk muke yi wa Aliyu kallon dan mafiya, kuma yanzu ya zama ba hakan ba ne ba. Darasi na biyu kuma da nake son mu sake kula da shi cikin wannan labari shine a duk inda muke, a kuma duk inda muka haɗu da wani aljani ko boka da duk wani mai sihiri, to kuwa mu yi taka tsantsan da shi. Kada mu kuskura mu dinga yarda da su, mu saki jikinmu su ce wai za su yi mana maganin wata matsala. Idan kura ko tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Babu wani magani da za su yi mana wanda Allah bai mana shi ba. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah ko menene shi, mu roƙi Allah zai amsa mana in dai mun cika sharuɗan karɓar addu'a. Idan ku har za ka amince da su, to ina tabbatar muku da cewa sai sun hallakar da kai kamar yadda suka so su yi wa mahaifin Aliyu. Don ku haƙiƙa da a ce mahaifan nashi ba su da ƙarfin imani, da sun bayar da jinin jaririn nasu don biyan buƙatar su, tunda sun san babu wanda ma zai san sun yi hakan. Amma saboda ƙarfin imanin mahaifin nashi, shi yasa ya ƙyarda, hasali ma akan haka ya gwammace gara shi ya mutu. Daga ƙarshe dai kuma ina fatan za mu zama masu amfanuwa da su don mu kiyaye faruwar makamancin wannan abu a gaba. A ƙarshe kuma ina bawa dukkan ɓangarorin biyu, wato Aliyu, Zainab da kuma iyayenta haƙuri, musamman ma Aliyu da aka ɗan so aka wasa masa a cikin kuskure. Ina fatan kuma duk za ku yafi juna domin ku koma gida ku ci gaba da rayuwarku cikin jin daɗi kamar yadda kuka saba. Haka kuma ina ƙara ba ku shawara da tabbacin ku riƙe addu'a. Babu yadda za a yi wasu banza banza izaga su yi tunanin sun fi ƙarfin ikon Allah, su ɗauka cewa Allah zai kare su. Mu ma kuma jama'a za mu taya ku da addu'ar yaƙi da waɗannan mushrikan, mu taya su addu'a, za kuma ku ga yadda Allah zai yi da su. Da wannan nake sallamar kowa a kotu duba da yanayin lokaci, sauran sa'o'in da za mu yi sai dai a tara gobe da amincewar Allah idan muna da rabon ganinta. Ya rufe maganar tare da miƙewa tsaye, jama'a suka miƙe suna faɗin kotu. Faruwan hakan ke da wuya kuma Alhaji Aminu mahaifin Zainab ya taka har gaban Aliyu, wanda har zuwa wannan lokaci bai wani yunƙurin barin inda yake ba, ya riƙe hannun shi, suka yi musabaha tare da janyo shi jikinsa kamar zai rungume shi. Kana riƙe hannunsa ya ja shi zuwa ƙofar fita daga cikin kotun. Jama'a kuma me za su yi? Sai kawai suka bi su ɗu waje kamar wasu waɗanda suka ga wani sarki, kai ko sarki wasu ba za su yi masa wannan bun ba. Aliyu kenan mai jama'a. A wannan ranar da hannu na gajiya da musabaha da mutane da yawa, a wannan ranar hannun Ali dai har gajiya yayi da musabaha da mutane a wannan lokaci ko motsi bai iya yi ba saboda jama'a.
A can gefe guda kuma ƙarƙashin wata bishiyar maina da take harabar kotun, Zainab ce a tsaye tana hango yadda Murad ɗinta yake ta fama da mutane. A cikin wannan yanayi ne kuma mahaifinta ya same ta tare da yi mata magana su tafi gida, in ya so sai ta shirya kayanta, direba ya mayar da ita gida. Amma yanayin da ya gani a tare da ita shine ya tabbatar masa da cewa ba ta son ta shi. Don haka nan ya tafi ya barta cikin jiran gawan shanu. Abinda bata sani ba kuwa shine sai ta yi da sanin zaman nata, da ta bi mahaifin nata shine zai fi mata sauƙi da kwanciyar hankali akan jiran nashi. Tana tsaye a nan ta hango shi kai tsaye ta nufi wajen Murad ɗin nata. Kariya ce cikin kyakkyawar shigarta ta leshi shuɗi ya matuƙar yi mata kyau, ya ɗaga farashin kwarjininta kamar wata sarauniyar mata. Tana tafe, fuskar ta cike da murmushi, ta ƙarasa wajen shi nan take kishin Zainab ya motsa. Ta ji irin wani ƙululin abu ya zo ta kare mata maƙogaro, ya yi mata ƙare-ƙare, ta yadda ko numfashi ma gagarar ta yayi. Ta sake ɗaga kai ta ga yadda Murad ɗinta ke nuna jin daɗin ganinta. Bata san lokacin da ta fashe da wani sabon kukan ba. Babu shiri kuma ta fegi jiki ta fita daga harabar kotun. Ta ci sa'a ko tana fita sai ga mai babur mai ƙafa uku. Idan haka kawai sai ta tsayar da shi ta faɗa ko faɗa masa inda zai kai ta ba bata samu damar yi ba, duk kuwa da tana ji yana tambayar ta. Shi ma kuma hakan bai hana shi fara tafiya da babur ɗin nashi ba. Ki haƙuri hajiya, dama kin san wata shari'a sai Allah, ba dai wasu alƙalan namu ba a nan duniya. Addu'a kawai zaki yi, Allah ya kawo miki ɗauki. Mai babur ɗin ya tsinke ta da surutu babu gaira babu saba. Bayan ta faɗa masa inda ta dosa ba tare da ya san me yake damunta ba, da za ka tambaye shi abu ɗaya da ya sani shine daga kotu take. Don haka gurɓataccen tunanin shi yana ba shi cewa alƙali ne ya mata ba daidai ba. Illar amfani kenan da sarƙaƙƙiyar tunanin abubuwa na zahiri. A nata ɓangaren kuma inda za ka rantse bata ma san me yake faɗa ba, to ko ka fara ba za ka yi ba. Don ko in banda wata sowa da kururuwa kamar yadda ake lugudar doya idan za a yi sakwara, haka ita ma kalaman na Aliyu suke ta faman lugudar farfajiyar kwalkwalwarta kamar za su tarwatsa mata ita. Shikenan Iman, ki je gida ki tona min asiri yadda kika buƙata, sai dai ina son ki sani cewa kamar yadda nake roƙonki kada ki tafi, haka wata rana ke ma za ki zo ki roƙe ni kina son ki dawo ɗakin ki bayan kin ƙaryata kanki cewa ni ba ɗan mafiya ba ne ba, daidai lokacin da ni kuma ba ni da buƙatar ki. Wataƙila ma na nemo wacce ta yarda za ta iya zaunawa da ni ta kuma rufa min asiri a kowane lokaci. To masu waro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sanar da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa ga wanda bai samu damar jin wannan shiri ba, zai iya bin mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala